Alhamdulillahi, mu a Najeriya sai dai mu ce muna gode wa Allah bisa ci gaba da aka samu da ɗorewan dimokuraɗiyya. Sabida in ka lura, daman Najeriya ita ce uwa a Afirka. In ka duba duk wani abu za ka ga daga Najeriya ake koyi. Amma alhamdulillahi, mu tun da aka fara dimokuraɗiyyar mu ba ta inda aka samu mishkila ko soja ya dawo ko wani abu. Amma sauran ƙasashe maƙotanmu an ta samun interrupting inda za ka ga wasu gurare an yi juyin mulki. Kuma mu a nan babu haka. In ka lura, ci gaba da aka samu a Najeriya harkar dimokuraɗiyya ba za ka misalta shi ba. Kuma daman Hausawa suna cewa duk lalacewar mulkin dimokuraɗiyya ta fi mulkin soja. Domin mulki ne wanda jama'a suke zaɓen abun da suke so kuma su kai buƙatunsu a gabatar musu, su kai koke-kokensu ko majalisa ko fannin executive kuma su samu cimma nasara.
A iya cewa kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A sosai, sosai. Ai, yanzu misali, ni zan baka misali da kaina. Tun sanda aka fara dimokuraɗiyya ɗin nan ni kansila, da kansila na fara, yau har na kai inda na kai. So irina da yawa. Yanzu za ka samu da yawa akwai wani yau za ka samu daga kansila. Yanzu kaman misali in ka ɗauka gwamnan jihar Yobe, ai daga kansila ya fara yau ya kai gwamna. Za ka samu akwai member da ya fara daga kansila ya kai har reps, wani ya fara daga kansila ya kai senator. So irinsa, irinsa da yawa. Kaga ai ci gaba ne na dimokuraɗiyya.
Amma kamar menene sirrin da dimokuraɗiyyar nan ta kai shekara 25 ba tare da ta motsa ba ko an ji motsin soja?
Sirrin shine 'yan Najeriya daman abun da muke buƙata kenan. Abun da muke so kenan mulkin dimokuraɗiyya, mulkin kanmu. Dimokuraɗiyya ai kamar 'yancin kai ne. Yanzu in ka duba maƙotanmu da yanzu ake mulkin soja, za ka ga ba su da 'yancin da mu 'yan Najeriya muke da shi. Kuma ci gaban da dimokuraɗiyya ta kawo mana ai ba za a misalta ba. Ayyuka, ko mutum baya son gaskiya ko baya tsoron Allah, ya san cewa in ya duba garinsu ko ya duba unguwansu ko ya duba jiharsu. Yanzu misali, ni jiha na inda na fito, in zan baka misali, duk wanda ya san Gombe ya san cewa kafin mulkin dimokuraɗiyya ba mu da komai. Amma da Allah ya azurta mu da mulkin dimokuraɗiyya, duka gwamnoninmu da suka zo suka yi mana mulki, tun daga kan Alhaji Abubakar Hashidu ya zo ya yi nasa, Goje ya zo ya yi nasa aiki, Ɗankwambo ya zo ya yi nasa ya ci gaba. Gwamnanmu yanzu Muhammadu Inuwa Yahaya ya ɗora. In ka je yanzu garin Gombe, ba ka wanda ya san ta da bai isa ya ce ma zai iya, sai ka ɓata. Me ya kawo mana? Dimokuraɗiyya.